Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na cuci kaina kashi na huɗu. Kada ka damu Alhaji, Dakta Bashir ya ce yana dariyar zuci, sannan sai Bashir ya tuna shi ma yanzu ɗiyar dattijan tana can ɗauke da cikinsa. Na roƙe ka da girman Allah likita, ka kula min da ‘yata Amal, domin duk cikin mutanen da ke tare da ni babu wacce nake ƙauna kamar ta. Ka riƙe min ita don Allah, idan an raba gado ka kular mata da nata, ka san kaga mace ce tana da rauni, kada ka bari dukiyarta ta lalace ta shiga halin matsi, ka san cewa kai ne babban abokina, ka manta da duk wata harkar bariki da muka yi. Tari ya shaƙe Alhaji Sabitu ya haura ƙafa sau biyu, sannan ya ce gagarin kunan. Ko da Bashir ya ga ya mutu sai ya juya a hankali ya fara zubar da hawaye. Matan suka taso cikin sauri tare da ƙaton mutumin lokacin da suka ga Bashir ya fito yana zubar da hawaye. Lafiya yaya? Suka tambaya baki ɗaya. Alhaji ya riga mu gidan gaskiya, Dr. Bashir ya ce yana goge idanu kamar da gaske ya ji zafin mutuwar shi. Wannan kenan. In ban da al'amari irin na talauci da babu abin da zai sa ni sa waɗannan kaya, ‘yar budurwar ta ce cikin zuciyarta a sanyaye sa'ar da ta dubi kayan jikinta dogon madubin da take fuskantar ta. Ba wani abu ba ne ya sa ta faɗin hakan ba sai yadin bautar da ta gani a jikin madubin. Ga shi dai budurwar kyakkyawa ce doguwa sai tsukakkiyar mara ga daradaran idanu farare sol firgita samari. Hakanan ɗan iskancin kullum sai ya gallabe ta a makaranta, ya sha cewa kai bebi ina bala'in son fatar nan taki, ga ta dai ita ba fara ba, ita ba baƙa ba kuma ba ja ba, kin ga idanunki kyawawa juyayyu masu firgita lakcarori yayin ɗaukar darasi, ga kuma fatar bakinki subul, shi yasa kullum nake ƙaunar ki wallahi. Da a ce ni malamin jami'a ne da har ki gama ba ke ba faɗuwa. To amma duk da irin wannan kyawun nata, sa'ad da ta dubi kanta a jikin madubi sai duk ranta ya gama ɓaci. Ba don komai ba kuwa sai don yarokin tsummo karan kayanta ba na fita kunya a farfajiyar jami'ar ba ne, ga dai atamfar da ke jikinta ba wata mai tsada ba ce, ta koɗe ta jeme kamar buhun algarara. Hakanan ɗan siririn kallabin da ke yafe a kan kyakkyawan gashin kanta shi ma duk ya koɗe ya jeme ya tamuje ya ji jiki ya yi shar-shar kamar labulen ɗakin karuwa. Ga kuma uwa uba abin da ke daɗa ɓata mata rai a kullum kwanan duniya shine ko kaɗan gyalen da take da shi ƙwaya ɗaya ne jal kamar rai, ko da ta so ta canza wani abu babu dama tun da ko kayan sawar nata kala uku ne kawai ke gare ta. ‘Yar budurwar ta sake nazarin kanta a jikin madubin sannan ta ɗan lulluɓa koɗaɗɗen gyalenta wacce a cewarta masifaffiyar mariƙiyarta wai ba ta bari ta sake wani gyalen bayan shi tunda da shi aka tsinto ta. To koma dai menene wannan koɗaɗɗen gyalen budurwar ta tsane shi, ga dai damun ita ba wata sutura kirki ce da ita ba. Kullum ta je a raɓa-raɓa take, ba ta iya shiga cikin ƙawayenta tunda su suna cikin sutura mai tsafta, amma ita kullum cikin tsumma. To yanzu in ba son a muzanta ni ba, wacce budurwa ce 'yar birni wacce ta kai har matsayin karatun jami'a a wannan zamani za a ce wai dole sai ta sa wannan koɗaɗɗen gyale? Budurwar ta tambayi kanta, hawaye ya fara sartu akan kyawawan kumatunta sa'ar da ta ƙarasa diresin da take yi. Kukan me kike Nuratu? Wata fiƙaƙƙiyar murya ta ce da ita daga baya. Nuratu ta juyo firgigit ta dubi uwar riƙonta, jikinta na rawa. Ma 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 ba komai. Babu komai kamar yaya, amma kuma babu komai ɗin ke kuka? Ke dai wallahi Nuratu kin shiga uku da gulma, shegiya masifaffiya, uwar jaye-jayen magana. Wato yanzu tsakanina da ke har da abin da ya kai ga har abin ya kai ga sharko, yanzu idan wasu suka shigo gidan nan ai sai su ce cutar mareniya nake. To Allah ya gani dai tun da aka kawo min ke na ɗauke ki ina ta famar wahala da ke, ban san uwarki ba balle ubanki, na ɗauke ki ashe baƙar jaraba na ɗauko kaina. To kya ci kanki ba dai ki cinye ni ba. Za ki tashi ki tafi makarantar ko kuwa sai na ƙara so na ci ubanki In ya so ki yi kukan da dalili. Nuratu ta miƙe a tsorace, sannan ta ɗauki jakarta da ke kan kujera cikin sauri ta fice daga ɗakin tana goge idanu. Saura kuma idan kin je a can makarantar ki ci gaba da kukan, wallahi da sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Shegiya uwar kini bebin tsiya, in banda tausayi rayuwa me ma zai sa malam ya ɗauko mana ke? Me iyayen naki suka tsinana maki? Inda da gaske suna son ki ai ba sa bari ki ɓata ba. Ƙwarya ai tana ƙasa matuƙar tana da maho. Matar ta ce, ai daman an ce tsintacciyar mage ba ta mage, ta ce tana bambami. Nuratu ba ta ce ƙala ba, ta fice tana kuka. Ƙarfe 9:15 ta isa jami'ar, tuni ta san an fara ɗaukar darasi, kuma tana tattare da masaniyar cewa muddin ɗalibi ya makara mintuna 15 to ba shi ba shiga ɗakin darasin, musamman ma idan aka ce Ali ƙa'ida ne ke koyarwar. Tun kamin hakan da kuma gudu kada ta shiga ajin karatun Ali ƙa'ida ya muzanta ta a gaban ɗalibai. Shi ya sa Nuratu ta karkata ta bi cikin inda ake fakin da motocin ɗalibai mata da ke jami'ar. Ko banza dai, Nuratu ta ce cikin zuciyarta, na wanke fuskata na ɗan gyara kwalliyata kafin Ali ƙa'ida ya fito daga aji, in ya so na halarci darasi na gaba. Nuratu ta kutsa ta bi ta tsakankanin motoci burjik kamar fari da ke farfajiyar makarantar, waɗanda mafiya yawa daga cikin motocin duk na ɗalibai ne. A daidai lokacin da take ƙoƙarin wucewa ta kusa da wata baƙar marasandi mai buɗaɗɗiyar ƙofa, bata yi aune ba sai ta ji carab a riƙe jakarta ta baya. Sannu da zuwa Nuratu, ke ma a makare kika zo? Wata sassanyen murya ta namiji ce ke maganar. Budurwar ta dubi saurayin wanda ke magana cikin takaici. Don Allah me yasa kullum kake son takurawa rayuwata? Ki gafarce ni Nuratu, wallahi so kawai nake mu gaisa, dan na san idan muka shiga aji ba saurara ta zaki ba, kuma dan kana son mu gaisa sai ka riƙe min jaka, kai baka jin kunyar mutane ne da kake mutanen da ke kallon mu ne? Duba fa can da nan ko ina duk ɗalibai ne, amma sai ka. Nuratu, stop it please, kada ki zama kamar wata 'yar sakandare mana. Remember, yanzu fa a jami'a muke, ba ruwan wani da wani, kowa yana da ‘yancin yin irin rayuwar da ya sa a gaba da ya ga dama zai yi. Idan ma ina so yanzu, I can kiss you, I don't care. Allah ya yi min tsari da kai, Nuratu ta ce a tsorace, sannan ta fara ja da baya za ta wuce shi. Nuratu, saurayin ya kira sunanta a tausashe, ta sake juyowa a hankali, kyakkyawar fuskarta a murtuke ta ce da shi cikin shishiƙa, don Allah don annabi ka ƙyale ni na huta, ka takura wa rayuwata, tunda na zo makarantar nan kake damuna da maganganu marasa ma'ana na rashin kunya, to ni na gaji, ka je ka nemi daidai da kai, ni ba 'yar kowa ba ce, ka dube ni fa. Ta ɗago hannunta ta nuna masa tsummo karan kayan da ke jikinta. Menene abin sha'awa a jikina? Tsummo karan kome? Saurayin ya zura mata idanu na tsawon lokaci yana kallon koɗaɗɗun kayan da ke jikinta ta baya ko ƙiftawa, tamkar malamin kimiyya. Nuratu, diresin kawai suka fi ki ba kyau ba, amma ni tun da nake ban taɓa ganin wacce nake ƙauna tamkar ki ba, amma ke kin tsane ni, kullum ina lura da ke, da na yi miki magana sai in ga kin haɗe rai. Gaban Nuratu ya faɗi sa'ar da ta ji an ce ta yi wulaƙanci. A'a, ka yi haƙuri, ni ban yi wulaƙanci ba, ni irin maganganunka ne ba na so, to ba ni ƙara yi miki su, amma ƙauna ba na iya dainawa Nuratu, kin shiga rayuwata har abada. Nuratu ta sunkuyar da kai tana wasa da ‘yan yatsunta, sannan ta ɗago kai. Matasan biyu suka dubi juna na ɗan lokaci yana kallon koɗaɗɗun kayanta. Daga cikin abokansa sun sha cewa da shi, kai bebi ɗinan taka ƙarshe ce, duk makarantar nan babu mai kyanta, amma rashin diresin da koɗaɗɗen gyalenta shi ya ɓata lamarin bayanin. Nuratu ta daɗa gyara gyalenta sannan sai ta juyo ta ce da shi, sai an jima ko? Saurayin ya yi murmushi cikin jin daɗi domin tun da yake bata taɓa cewa da shi sai an jima ba. Nuratu, a dawo lafiya. Cikin sauri da nufin ta nufi ɗakin kwanan ɗalibai inda take sa ran iske ƙawarta. Ta tsaya a can kafin malamin ya ƙarasa darasin. Babi na uku. Kada dai ki ce da ni yau ma fitar zaki, Nuratu ta ce daga tsaye tana duban ɗakin kwanan ɗaliban sama da ƙasa kamar tana tsammanin zai zubo mata. Ƙwarai kuwa, kuma sai me idan na fita, ko ina da aikin da zan yi miki? Budurwar da ke zaune kan kujera Tana kwalliya a gaban madubi ta faɗa game da hararar Nuratu. A'a, ni babu aikin da zaki min, kawai dai gani na yi kamar ya dace na baki shawara akan irin yadda kike sauya takun rayuwarki, don kuwa kina buƙatar wankan tsarki. Wankan tsarki kamar yaya? Faɗawa ƙawata na yi kika ji ina ɗoyi ko kuma kashi na yi a cikin hostel? A'a, ba haka nake nufi ba, Amal, Nuratu ta ce a sanyaye. Abin da nake nufi kin fi ni sani Amal, domin karatu iyayenmu suka kawo mu makaranta nan ba yawon dandi ba. Nuratu ta ɗan shiru tana duban Amal domin ta ga ko magana ta fara ratsa ta. To masu sauraro, da fatan za ku yi mun afuwa mu haɗu a littafi na gaba. Labari da yana tafiya yana haɗuwa. Kun san dai wace ce Amal, mun gutsura muku labarinta a baya. A tunaninku wace ce Nuratu? Ni ma dai zuciyata tana saƙa mun wani abu, to amma sai mun je ƙarshen labari. Za mu je yara ta kaya.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode